Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Wai na ce ba? Cikin kayanmu na sarauniyar mata mai sirrin tsirrai wanne ne gwarzanki? Garin 'yan uku masu abin mamaki? Ko zumar mata? Ko maganin sanyin mara? Sabon budurci ne? Haɗin kaza? Mallaka? Ko ko ingantaccen maganinmu na basir? Garinmu na gyaran ƙirji? Ko tsimin mata mai daɗi da ya ji fiyo zuma? Ko kuma special mu? Ku neme mu akan nambar waya 09167817243 ko kuma 08100083349 ko kuma 09048381991 ko ku nemi lambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. A garin Nasarawa kuma ku neme mu akan lambar waya 08160368755. Kayan sarauniyar mata mai sirrin tsirrai ya zo muku ne daga taskar abokiyar hira. Da kayan sarauniyar mata mai sirrin tsirrai, ke ma sarauniya ce. Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 43. To babu laifi, amma baba kai da muke shirin korar ka aurar da kai, kuma me kake wani gyara wajen zama? Madi ya ce ɗaga masa ƙafa ne kawai Abba, ni suke gyarawa. Suka yi dariya gaba ɗaya. A kusa da Abban ya zauna suka yi shiru na ɗan lokaci. Sai a lokacin ya samu dama gaya Abba yadda suka ƙare da Kairiya. Bayan Abban ya jajanta masa kuma, ya kawo masa magana Fatiya. Da fara'a sai ce, Masha Allah, ai bana jin Abban Fatiya, wannan kam ni ne uban amarya. Sai ka fara lallaɓa ni. Ya yi dariya yana sunkuya da kai. To ƙanin ka fa, kaga da ya shirya ai sai mu haɗa ku a sha biki gaba ɗaya. Eh Abba, shi ma ɗin Zara yake so, ‘yar wajen Anti Baraka. Dan shi ma ya ce in za a bashi ita sai a haɗa ɗin. Murmushin Abba ya ƙaru. Na san dai yaran Baraka duka sun yi aure, amma dai zan yi wa Abban Ummi waya na ji. Eh, ai ‘yar ɗan uwarta ce da take riƙo a wajenta. Allah sarki, za mu yi magana insha Allah. Idan abban ku Aliko ya zo ko shi ko Atiku, sai mu yi magana su ji. To mun gode Abba, Allah ya ƙara lafiya. Amin ya Allah. Suka ƙarasa hirarrakinsu. Daga baya Abba ya shirya suka wuce kasuwa da Madu da Salim. Ya gama tsara yadda zai je Dutse wajen Rabi ranar Litinin, da har ya sanar da ita. Ranar Lahadi da yamma sai aka bugo masa waya cewa kayansa da ya yi oda za su sauka a Legas ranar Litinin ɗin da sassafe. Da haka dole ya soke tafiya Dutse, ya sa aka yi masa bukin ɗin jirgi shi da Salim don zuwa Legas. Kayan ɗaki ne, su gado, kujera da kafet. Bai taɓa yin oda irin waɗannan kayan ba sai wannan karan. Shi electronics yake kawowa na manyan kamfanoni daga Japan, China da Germany. Da haka da kansa yake so ya je ya ga an sauke kayan, a yi clearance a ɗora a mota sannan ya dawo. Kafin wani lokaci Madu ya bugo masa waya ya sanar da shi cewa ya yi musu bukin ƙarfe 7:30 na safe za su tashi. Tashi ya daga falon ya fito, ya koma ɗakinsa da ke ɓangaren Rabi. Sai da ya zauna akan kujerar da yake ɗakin, ya yi wani ɗan gyaran murya, sannan ya danna mata kira. Tana ɗauka bayan ya amsa sallama ta ce, ya mutanen gida? Lafiya ƙalau. Rabi. Kawo yanzu tana jin da suna yana ƙarewa, da tuni sunanta ya ƙare, saboda yadda idan suke waya duk zancen da zai sai ya ambaci sunanta. Da ya murmushi da har sai da ya jiyo sautin murmushin, sannan ta amsa. Na'am. Ya marairaice murya. Kin ga yanzu ba zan samu zuwa Dutse gobe ba. Za mu tafi Legas ni da Salim, sai Talata ko Laraba za mu dawo. Kin ga ba lalle na samu zuwa ba, wataƙila sai Juma'a ko Asabar. To Allah ya nuna mana. Amma dai idan na zo ƙarshen satin nan zaki taho ko? Ta ɗan yi shiru. Kada ma ka damu, Zan dawo da kaina fa. To yaushe zaki da Rabi? Kullum cewa kike yi zaki dawo, amma babu rana. Insha Allah zan dawo. Ya ɗan yi shiru, jim kaɗan ya ce an siya gidan ne? Sai zuwa ƙarshen satin nan. Ok, za ki zo kanan kenan? Ban sani ba sai yadda ta kama. Rabi, ya sake kiran sunanta a karo na babu iyaka. Na'am. To kin ga dan Allah idan kin zo kawai ki zaman ki a gidan yayi Shafa. Kin ji? Tunda dama ai cewa kika da kin sayi gidan zaki koma ko? Cikin kosa ta ce yadda ta yiwu dai. Insha Allah da yadda ta kaya zaka je. Ya fuskanci kosawarta kuma da yake yanzu lallaɓa ta yake. Daga ji ta fara kosa da hira yake rabuwa da ita. To Allah ya sa na ji alkhairi. Suka yi sallama suka aje wayar. Ya dubi fuskar wayar yana jijjiga kai. Wai kai da matarka da kake ba umarni ta ɗauka, ka dawo kana ‘yan murya. Ya sake jinjina kai, ya miƙe ya fice daga ɗakin. Ya yi wasu Ahmad sai da safe, sannan ya wuce ya koma makwancinsa. Gyara zama ta ɗauko ƙafafuwanta ta ɗora akan tebur ɗin da yake gaban kujerar a ɗakin Baraka. Wannan nacin na Abba ya fara isarta, kuma da yake ita ma ta fara tunanin komawa Kana. Duk lokacin da suka dawo daga Kaduna, abban su Ummi yana nan, dan annual leave ya ɗauko. Gidan yana da girma, kuma ɓangaren shi baya kusa da na Baraka sosai. Da haka tunda suka dawo ma sau ɗaya suka haɗu. Duk da haka a takura take, gani take kamar ta hana shi sakewa a gidansa. Ko ba komai, ai shi ma zai ga wautarta, tunda ya san abban yana binta ta koma. Tana nan zaune Baraka ta turo ƙofa ta shigo. Bayan ta amsa sallamata, ta duba wayarta ta ga lokaci ƙarfe 9:10 na dare. Na zata kin kwanta ai. Ya yi baƙi, kuma ba masu tafiya yanzu ba ne, tunda ya sa an kawo musu abinci ma. Ta ƙaraso ta zauna akan kujera kusa da Rabin. Tana zama Rabin ta ce ina son tafiya Kano fa. Ta dube ta da mamaki. To ai ba a gama cinikin gidan ba. Ba komai, sai na zauna a gidan yaya Shafa. Idan aka gama sai na koma gidan ko kuma gidan su baba. Ta dafa cinyarta tana fara'a. Gidan su baban dai hajiyata. Abban Khalifa fa ya gane kuransa. Kuma ke kin san da baya son ki, da ba zai ta faman bin ki haka ba. Ba ke ba, ni kai na fa wani kira na yake kullun yana gaishe ni. Da ya murmushi ta kawar da kanta, sannan ta ce wallahi ni na san da haka Baraka. Na san zan koma ɗin, kuma na san idan na koma zan fi nutsuwa. Ina dai tsoron abin da zai je ya zo ne. Ba na son wulaƙanci Baraka, musamman daga wajen wanda nake ganin na kai ya raga min. Allah ya sa dai idan na koma ya banni na yi rayuwata a natse. Zai bar ki mana bibi. Shi fa cewa yi ma idan kina son ya raba muku gida zai raba. Ta yi wata dariya tana dafa kafaɗa Baraka, ta ce ba na son ya raba mana gidan. Zan zauna, tunda a nan ɗin ma babu inda muke haɗuwa da matarsa. Kawai dai abin da ya kamata shi kenan. Ai zai yi, insha Allah. Kin ga yanzu da tunani nake gobe zan tafi. Ta dafa ta tare da tsuke fuska. Gobe fa Litinin. Gaskiya bari zaki sai ranar Juma'a. Kin ga gobe mu tafi da turaren wuta da humran nan da kika haɗa, mu zuzzuba a kwalaban. Jibi idan zan tafi ofis tare za mu je. Nan da nan zaki ga an fara ciniki. Su ma bai da bonus da muka yi oda daga Lagos, gobe za a karɓo su daga tasha. Dan tun ɗazu direba ya ce sun zo. Kin ga duk sai mu haɗu mu zauna a yi wa komai kuɗi, sannan mu ɗau talla. Wallahi har tsoro nake Baraka, kan na kasa sai da kayan nan. Kusan 400,000 fa kuka haɗa ke da Mubarak da Baba Ƙarami. Ta yi murmushi, kar ki ji komai, kaya insha Allahu ba za su yi kwantai ba. Kin ga ranar Laraba da Alhamis kuwa, salin zaki wuni. Sai Jumana ta gyara miki fatarki, ita kuma Sintiya ta gyare miki gashin ki tsaf. Kuma a ɗanɗasa miki ƙunshi a gama da wankan amarya. Ta harare ta, sai ka ce wata amarya? Ta kalle ta tana zara ido. Amarya ce mana, ai yanzu ko amaran ba kowa ake wa 'yan murya yadda ake miki ba. Suka kyalkyale da dariya, sannan ta ce gaskiya dai ba zan yi ƙunshi ba, amma gyaran jiki kam insha Allahu zan yi. Babu laifi, yadda kike so haka za a yi, dan ni ma lallaɓa ki nake yi, kafin Usman ya sa 'yan sanda su kama ni. Ta harare ta, ki tashi ki tafi wajen mijinki, ya fi lada akan wannan sa idon da kike min. Ai dole in sa miki ido kafin Usman ya ce bana kula da ke. Nan ta miƙe ta fice tana yi wa Momi tsiya. Ita kanta ta san dole ta koma gidan mijinta. Kawai dai tana jan ƙafa ne saboda abubuwa da yawa da ta yi haƙuri a kansu. A yanzu kuma ba za ta sake ɗauka ba. Ta kai hannu akan kujerar ta ɗauki littafin da take karantawa, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan da suka siyo da Baba Ƙarami. Ta kalli littafin ta shafa bangonsa. Tana son karatu, kuma tabbas ta yi kewar karatu. Haka ya ganta da son karatunta, Lokacin tana amarya ma yakan siyo mata littattafai. A hankali kuma sai ya daina siyowa. Sai dai idan tana so ta tura Mubarak sunan littafi ya siyo mata, ko kuma kafin a yi Baraka aure ta sa ta kawo mata. Daga baya kuma da ta fara tara yara, sai ya zama idan ya sa ta wani aikin ya dawo ba ta yi ba, ta ce masa manta ta yi. Sai ya ce kina nan kina nan karatun, dama yaushe za ki tuna? Wannan karatun dama ai ba zai bari ki komai daidai ba. Haka kawai wasu rubutun ƙarya ku yi ta karantawa kuna murmushi saboda rashin aikin yi. Idan kuwa ya kira wata bata ɗauka ba, to dama faɗan kenan, tana can tana karatun da ba amfana ta zai ba, yana ta mata waya bata ɗauka ba. Zuwa lokacin da ta haifi Madu kuwa, ga ayyukan gida ga hidimar yara, sai ya zamana ma bata da lokacin karatun. Sai dai lokaci zuwa lokaci akwai gidajen da take aro littafi a wajensa ta karanta. Sai dai mafi yawancin lokuta idan ta aro, tsakanin Ahmad ko Baba, sai an samu wanda ya yaga. Ta yi ta faman ba da haƙuri tana biyan kuɗin littafi. Da haka gaba ɗaya ma sai ta sallama ta daina karatun. Yanzu ko da take zaune ita kaɗai tana karatun, ba ƙaramin daɗi take ji ba. Duk da wasu abubuwan sai Baraka da Zahra suna taimaka mata saboda littafin na Turanci ne. Ita kuma ta manta rabon da ta yi karatun Turanci. Haka dai ta ɗan ƙara karanta shafi biyu sannan ta kwanta bacci. Kafin ma ranar Lahadi ɗin, wanda gidan Sarabin yake hannunsa ya kira yaya Munzali. Ya gaya masa wai wani mutum ya zo yana so ya sayi gidan. Zai ma haɗa gaba ɗaya har da shaguna. Ya gaya masa ba na siyarwa ba ne, amma mutumin ya ce a haɗa shi da masu wajen. Shi ne ya kirawo shi ya ji. Nan da nan ya sanar da shi za su sayar, amma ya sallama mutumin tukunna, sai sun yi wa gidan kuɗi sa neme shi. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka nemo masana suka yi wa gidan kuɗi, haɗi da shaguna. Aka gaya masa, take ya ce ya siya ba tare da ya nemi ragi ba ma. Aka sayar masa, aka gama ciniki aka bashi akan namba. Ranar Laraba da safe ya turo musu kuɗin, ya zo ya karɓi takardu a wajen mai kula da gidan. Yana sanar da yaya Munzali an gama ciniki, ya sanar da Mubarak, suka saka ranar da za a raba musu kuɗin. Kafin a raba musu, Mubarak ya sa a nemo wa Rabi gida a tsakanin sheka unguwar su ya Shafa zuwa Zurot. Ta sa shi wakilce ta idan an zo rabon, sannan kuma idan an sami gidan kafin ta dawo Kano, to ya nemi Ahmad a yi duk abin da ya dace. Turarurrukan da aka haɗa, tun ana fito da su suka cika gidan da ƙamshi. Turaren wuta kala biyu a matsakaitan bokitai, halut da sandal, sai kuma humra kala biyu, fara da baƙa, kowace kusan lita 4. Nan da nan gidan ya cika da ƙamshi. Zara ta tashi ta kunna gawayi ta dawo tana faɗin, "Inna, bari in ƙona ma fi shaƙa da kyau." Nan da nan kuwa falon ya cika da ƙamshi. Rabi da Baraka sai murmushi kawai suke, saboda yadda ƙamshin ya musu daɗi. Suna ta zuba a kwalabe, ita kuma Zara bayan ta ajiye gawayin, sai ta ɗauko roba humra. Ta dubi Baraka ta ce, "Ina, bari na shafe jikina da wannan. Dan ni yau jina nake kamar da turare zan yi wanka. Dan a san 'yan masu turare nake." Suka yi dariya, Baraka ta ce, "Ba kya jin kunyar surukarki." Ta rufe fuska da tafukan hannunta tana faɗin, "La, inna wallahi manta nake." Za ta tashi Rabi ta riƙe ta ta ce, "Yi zamanki, ai na gaya miki ni ba surukarki ba ce, ita ce surukarki. Ni inna ki ce, ita kuma inna Ahmadu, kuma ba ma jin kunyar su." Mai aikin Baraka da take taya su aikace aikace ta ce, "Ai kuwa dai ni shaida ce." Suka sake yin dariya. Duk da haka tana sakinta ta ruga da gudu ta haye sama. Kafin azahar sun gama, aka karɓo zannuwan gado su ma masu kyau sosai, manya irin na amare masu quilt guda shida, sai kuma normal masu pillowcase guda biyu su ma dozin uku, ga kuma bonus masu kyau na kunna turare, da masu aiki da wutan nepa da masu gawayi su ma dozin biyu. Da aka baje kayan a falo suna duduba, Rabi ta kalli kayan ta dubi Baraka. Ta ce, "Baraka, na gode miki sosai wallahi. Har ban san irin godiya da zan miki ba. Ba za ki gane yadda kika sa ni jin daɗi ba." Baraka ta ɓata rai. "Godiyar da ki barta kafin yanzu nan mu ɓata. Daɗi kuma na fi ki jin shi wallahi. Tun farkon da aka yi bikinki nake jiya miki takaicin rashin aikin yi da sana'a. Saboda su ne mutum. Idan da ɗan abin hannunki, babu wanda zai miki kallon raini. Ki yi sadaka, ki yi kyauta lokacin da kika ga dama." Nan da nan aka kira Zara ta sa kayan a gaba tana ta ɗaukar hotunan su. Abba Ummi yana shigowa, Baraka ta nuna masa kayan a falo. "Abba, kayan mu fa sun iso. Daga yau Bibi ta zama business woman." Yayi dariya, "Kai masha Allah, Allah ya sa albarka." Ya sa hannu ya ɗan ɗaga zannuwan gadon yana faɗin, "A, ai sai na fara saya matata ko? A ba mu zanin gado guda biyu." Nan da nan Baraka ta miƙe ta zaɓi guda biyu tana faɗin, "Bari na turo maka account number yallaɓai. Godiya nake, Allah ya bar ni da kai ni kaɗai." Yayi dariya, ya kalli Rabi ya ce, "Kin ji addu'a da take min ko?"
Mata tsala-tsala duk sun ƙi kula ni saboda wannan addu'ar. Sai ka yi dariya ya wuce ya barsa a nan. Bayan ya fita, Rabi ta dubi Baraka ta ce, ki bar shi dan Allah, ba sai kin tura masa ba, ki ɗauka kawai. Ta kalle ta da mamaki tana zaro ido. Ikon Allah, a haka za ki rabar mana da kayan? To wallahi kowa sai ya biya. Kin san Allah bibi, idan kina haka to za ki karya jarin kwanan nan. Dan Allah karki mana wasa da kyautar da kayan nan. Duk wanda ya ɗauka ya biya, a tara kuɗin a juya. Ta kalle ta, yadda ta ga ta sha kunu ta ɓata fuska, ta dafa cinyarta ta ce, to shikenan, insha Allahu kowa zai biya. Kafin su tashi daga nan kuɗin da abban Ummi ya turo musu ya shigo akaunt ɗin Rabi. ₦6,000, kuɗin zanin gado biyu. Ta ɗaga waya tana nuna Baraka. Ta karɓa tana murmushi, ta ce, to alhamdulillah, haka ake so. Kin ga kafin su ƙare, idan aka haɗa abin da aka samu sai a sake oda. Madu zan samu ya mana hanya mu dinga shigo da su daga China. Dan yaro na international businessman ne. Kamar kuwa kin sani, China, India, Dubai, duk ya san yadda ake oda ba tare da yaji ba. Suka gama lissafi suka kwashe kayan. Doya da Baraka ta ƙi, sai da Rabi ta zare mata ido ta aje mata turaren wuta kala biyu da humra, ta ce ba za ta biya ba. Ta ƙara da sai fa na tafi inda ba nan zan miki na musamman, ba don hancinki ba, sai don abban Ummi. Tun da rasu Ummi yaran Baraka suka zaɓi bedsheet ɗin da Barakan ta ɗora a status. Kowace ta zaɓi nata hamma da turare ɗaya. Rabi tana faɗin ba za su biya ba, Baraka ta ce sai sun biya, kowace da kuɗinta duk ma'aikata ne. Kafin gari ya waye su ma duk sun turo kuɗinsu. Ita ma ya shafa da ta gani a status ɗin Rabin, ta zaɓi zannuwan gado guda biyu da turare, kowanne ɗaya da bona guda biyu, akan idan sun zo Kano sai ta tura mata kuɗin. Nan da na Rabi ta ware mata nata guri guda, gari na wayewa kafin su fita, sai ga alert ɗin ya shafa. Da suka je makarantar su Baraka ma haka Baraka ta kunna turaren wutan a ofis ɗinta, ta bar ƙofa a buɗe. Duk wanda suka zo wucewa sai sun tsaya sun gaisa da HOD. A haka aka sayar da kusan rabin turaren da zannuwan gado guda uku. Wasu a take suka turo kuɗinsu, wasu kuma sai daga baya za su tura. Sai bayan azahar Baraka ta tashi daga aiki, suka tattaro suka dawo gida. Bayan magariba suna zaune a ɗakin Baraka, suna cin abinci. Message shigo wayar Rabi. Ta duba ta ce wa Baraka, abokiyar aikin ki ce, gashi ta turo kuɗin turare. Yauwa, ai gara haka. Sai da ta karanta saƙon nan sau wajen uku, tana sake duba total balance ɗin da yake cikin account ɗinta. Da yake dama akwai 20,000 a ciki, wanda Ahmad ya sa tun farkon buɗe account ɗin. Baraka da ke kallonta ta ce, wai alert ɗin kike karantawa kina ta murmushi haka? Ta ɗago kanta da waya tana faɗin, wallahi Baraka, haka kuɗi suke da daɗi dama. Kin ga fa daga jiya zuwa yau kusan 100,000 duk nawa. Sai ma an ƙara kwana 2 hajiya ta. Ai wallahi kuɗi ko babu abin da za ka yi da su. Sanin kana da su kawai ya isa ya saka ka farin ciki. Kuma kin ga mun yi sa'a, ko kwana 3 ba a yi da yin albashi ba. Shi yasa kika ga ana ta biya take. To haka kasuwa take. Wani lokacin da ka kasa ka sayar, wani lokacin kuma bashi, wani lokacin kuma kiga kamar an ƙi siye. Shi yasa na ji daɗi da kika haɗa da turare ga zanin gado. Idan ba a sayi wannan ba a sayi wannan. Lallai kam, gaskiya na ji daɗi. Ki yi ta neman albarka a wajen Allah, a hankali za ki fara ƙirga miliyoyi. Sai ka yi dariya gaba ɗaya, ta ce to amin, Allah ya sa haka. Gobe kuma sai ki shirya da wuri mu fita, sai in sauke ki a salon. Can ma ki tafi da kayan. Zan yi wa oga tasu magana, ko za ta karɓa mana turaren ta sa mana a shago. Sai bayan isha jirgin sa ya sauka daga Legas. Nan da nan ya kira Madu ya ɗauko su sai gida. Kafin ya dawo ta gama abinci, ta dafa masa dashishi da miyar hanta. Ga kunun aya duk ta jera a tebul. Lokacin da ya shigo yara duk sun yi bacci, da haka ita kaɗai ce a falon. Ta miƙe ta masa sannu da zuwa, ta karɓi jaka hannunsa ta raka shi ɗaki. Ya zauna a gefen gado, ita kuma tana tsaye daga bayan ƙofa. Ta dube shi ta ce ga abinci can akan dainin fa. Na san dai baka yi dina ba. Ke ma kin san tun da gida na nufo ba zan ci abinci a waje ba, amma sai na yi wanka tukuna. Ta amsa da to, ta juya ta fice. Jimawa kaɗan ta dada kunun aya a kofi ɗaya da ruwan roba a tire. Ta ajiye masa akan durowar gefen gadon tana faɗin ga ruwa ka sha kafin ka fito. Ya ɗauki kunun ayan ya fara sha, yayin da ta juya ta fice tana faɗin sai ka fito. Sai da ya share kusan awa ɗaya sannan ya fito falon. Tana gefensa tana masa hira yana cin abinci. Bayan ya gama cin abincin ya taso ya dawo gaban TV, ya kishingiɗa akan kafet ya kunna BBC. Ta zauna daga gefensa yana tambaya ta gida da yara. Ya saba duk lokacin da ya tafiya ko ta kwana ɗaya ce sai ya zo musu da tsaraba. Ko da kuwa cakulet ce da wani biskit wanda ba a saba siyowa ba. Amma wannan tafiyar babu abin da ya siyo.
Ya tashi daga kishingiɗan da yake ya dube ta, ya ce, "Sai kun yi haƙuri da ni, wannan karan ban siyo muku komai ba daga ke har yara. Tafiya ce gaba ɗaya ba mu zauna ba, gashi kuma bana son mu sake kwana." "Ba komai wallahi, daga ɗan kwana ɗaya ma?" "Eh mana, ai gobe kafin Ummi na ta tashi dole sai na siyo mata alawa da biskit, in ba haka ba, a ci ni tara." Ta yi dariya ta ce, "Lalle kana neman albarka." Sai ka ɗan yi shiru. Ta san lokacin da yake oda kayan gadon, don ta gan shi da catalog. Ta tambaye shi ko ya koma sai da kayan gado ne, ya gaya mata ya ɗan samu wasu ‘yan kuɗi ne zai gwada karambani. Don a lokacin ta zaɓi wasu kujeru a ranta ta ɗana tarko. Duk da shi ne ya mata kayan ɗaki da aurenta, amma so take canza mata kujerun, don daga wanda suka fi su. Kuma gashi kayan sun zo a kan gaba. Ta tsara idan ya bata sababbin, tsofaffin sai ta siyar, ta biya 100,000 da kaka ta dame ta da su, ta zuba sauran canjin a jaka. Ta yi gyaran murya da ta dawo da hankalin shi daga kan tibin da yake kallo. Ta ce, "Kayan fonican ne suka zo ta Legas ko?" Cikin murmushi ce, "Eh, su ne. Kuma kin ga alhamdulillahi da yake ina wajen aka sauke, na biya clearance da komai har an ɗora su a mota. Gobe da asuba za su taho." "Kai, masha Allah, Allah ya kawo su lafiya." "Amin ya Allah. Kuma kin ga tun kafin ma su zo, Mada har ya siyar da wasu an biya kuɗin su, ana saukewa za a kai wa masu su." Sai da ta canza fuska saboda yadda ta tsana ambaci sunan Madin nan. Shi kuma in dai hira kasuwanci ake, to zance ɗaya zuwa biyu sai ya ambaci Madu. Su sau da manya, daga ganin Sarkin Fawa kuma sai miya ta yi zaƙi. Lallai, to zan ga yadda za a kwashe da wannan manufa taki, don na san sai an kai ruwa rana. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.